Cikin fara'a da sakin fuska nake muku janjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Washe gari bayan Usman ya kai sai da makaranta da misalin ƙarfe 7 na safe kamar yadda ya alkawari, ya koma gida yana shiryawa, yayin da Nusaiba ke cikin kicin tana haɗa abincin da za ta kai wa sai da makaranta domin shi ya karya bayan dawowarsa. Sai da ya gama shiryawa tsaf cikin fararen kayan ɗinkin doguwar riga ta zarce, ya ɗauki farar hula da manga ita ma ya sa, sannan ya ɗauki baƙin takalmi Falcon ya makala a ƙafarsa, ya ɗauki turaren I Am Alone ya faffece jikinsa da shi, ya ɗauki jakarsa ya fita yana sauri don kar ya makara wajen aiki. Fitowarsa daga cikin ɗakin ke da wuya ya wuce kicin domin ɗaukar filas ɗin abincin Saida. Numfashinsa ne ya tsaya cak lokacin da yake ƙoƙarin shiga kicin ɗin domin hango wata farar kwalba da yayi a hannun Nusaiba ta buɗe ta tana zuba wani farin abu a cikin abincin Saida. Subhanallahi, wannan abu ya munana. Da sauri Usman ya koma da baya ya ɗallaɓe na ɗan wani lokaci, sannan ya fito ya doshi kicin ɗin yana tafiya da sauri tare da buga dunduniyar takalmansa akan tiles ɗin da ke shimfiɗa a ƙasa. Nan Nusaiba ta ji takun tafiyarsa inda ya shiga da ƙarfin zuciya, suka haɗa ido da Nusaiba, alamomin rashin gaskiya suka bayyana ƙarara akan fuskarta. Ta yi wani saurin mayar da hannuwanta baya kamar tana ɓoye wani abu. Nan dai Usman ya kalle ta babu fara'a akan fuskarsa da alamun yana sauri, ya ce mata, maza miƙo min abincin, sauri nake karna makara, dan yau kawu ya ce min akwai baƙin da zamu yi. To shikenan. Abin da Nusaiba ta ce mai kenan, muryarta tana rawa kamar mai koyon magana, sannan ta sa hannu ta ɗauki filas ɗin abincin ta miƙa mashi jikinta a sanye kamar mara lafiya. Wayo Allah na, lallai mutum mugun ice ne. Allah ka shiga tsakanin nagar da mugu, kai mana katangar ƙarfe da maƙiyanmu, ka kuma ba su kunya don kada su ci galaba a kanmu, Allahumma amin. Wannan kenan. Nan dai Usman ya ƙura mata ido yana kallanta, sai ta yi sauri ta sadda kanta ƙasa ta kasa haɗa ido da shi. Ni kana ce abinka da mara gaskiya. A'a, me ke faruwa ne Nusaiba? Naga duk jikinki yayi sanyi, ko baki da lafiya ne? Wallahi lafiya ta kalau, Nusaiba ta ce mai tare da bayyana mai wani mayaudarin murmushi wanda bai kai zuci ba. Ko dai wani abin ki buƙata ne? Ya kuma watsa mata wannan tambayar don nuna mata yayi bai yarda da amsar da ta bashi ba. A'a wallahi na ce maka babu komai. Wallahi ba komai, ta faɗa masa cikin dabarbarcewa da kuma shagwaba yayin da ta yarfa hannuwanta cikin kisa. Usman kuwa gyaɗa kai ya juya zai fita daga cikin kicin ɗin. Nusaiba ta bi shi da kallo har sai da ya je ƙofa yana ƙoƙarin fita, ta kira sunan shi cikin wata sassanyen murya mai taushi da cewa, Usman, Usman. Cak ya tsaya tare da waigowa, har a lokacin jikinsa babu ƙwari kamar mara lafiya, ya kalli Nusaiba ba tare da yayi mata magana ba. Ka gaishe min da Saida, ka ce mata ni mai ƙaunarta ce, ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da ita ba. Na ƙyale domin I will never let it go. Kun ji fa mai sauraro wani irin kisa irin nasu na mata. Nan dai Usman ya gyaɗa mata kai, jikinsa a sanye fita daga cikin kicin ɗin yayin da Nusaiba ta bi shi da kallo har ya fusa, sannan ta yi wata bayyananniyar ajiyar zuciya da alamun damuwa ƙarara akan fuskarta. Haka dai ta sunkuyar da kai tana kallon tiles ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan falon.
Tarƙashi wata miyar sai a makota. Bayan fitarsa daga gidan, ya je inda ya fakin ɗin motarsa a ƙofar gida, ya buɗe bayan motar, ya ajiye jakarsa, ya mayar ya rufe, sannan ya buɗe mazaunin direba ya zauna tare da ajiye flas ɗin abincin a gefensa. Ya tayar da motar ya ja ya fita daga layin unguwar tasu ta Sani Mai Nage. Nan da ya hau kan titin gidan kankara, sannan ya ƙara gudun motarsa, yana tafiya shi kaɗai, gabansa yana faɗuwa. Duk minti ɗaya biyu sai ya waiga ya kalli flas ɗin abincin saidan da ke ajiye a mazaunin kusa da shi, sannan ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Hakanan ya ji hankalinsa bai kwanta da abincin da ke cikin flas ɗin ba, domin abin da ya gani sai ba ta zuba a ciki. Lokaci ɗaya ji yana sha'awar ya buɗe flas ɗin, don haka ya samu waje ya fakin a gefen titi, ya kashe motar, sannan ya ɗauko flas ɗin ya buɗe. Mai zai faru mai sauraro? Wani irin wari ya ji ya dake hancinsa, ya saurin ɗauke kai tun kafin ya shinshina. Shiru ya yana tunanin wannan kuma wani abu ne, domin shi tun da yake a cikin rayuwarsa bai taɓa jin irin ƙamshinsa a cikin abinci ba. Nesa kaɗan da inda motarsa ke tsaye ya hango tahowar wani mutum ya dosa inda yake zai wuce shi, don haka ya sauri ya fito daga cikin motar, ya tsayar da mutumin, ya miƙa mashi hannu suka yi musabaha, sannan ya miƙa mai filas ɗin abincin da ke riƙe a hannun shi, ya ce da shi, "Dan Allah malam, dama so nake ka shinshina abincin nan ka ji menene a cikinsa." Nan mutumin ya yi saurin sa hannu ya karɓi flas ɗin hannun Usman, fuskarsa da fara'a ya buɗe tun kafin ya kai abincin hancinsa, ya ɗauke kai cikin sauri, alamomin damuwa suka bayyana akan fuskarsa, inda kuma ya ce,
Alhaji, wannan fiya-fiya kenan, maganin ƙanana da manya-manyan ƙwari.
Yana gama faɗa wa Usman, ya mayar da murfin flas ɗin ya rufe, ya ci gaba da cewa,
Ai Alhaji, wannan abincin ko dabba ce ta ci a ranar ba ta kuma kwana a duniya ba, balantana ma mutum.
Tamkar mutum mutumi haka Usman ya tsaya yana kallon shi, domin duk abin da yake cewa sama-sama yake jinsa, saboda gaba ɗaya hankalinsa ya gushe ya tafi duniyar tunani. Wayo Allah na, zuciya fata dugunzuma, hankali kuma ya fara gushewa, yayin da zuciya take ƙoƙarin karyewa, inda kuma mafarki ke nema ya tarwatse.
A'a, lafiya dai Alhaji?
Babu komai, Usman ya ce, sannan ya sa hannu a cikin aljihunsa ya kirgo kuɗi ya ba mutumin, ya ci gaba da cewa, "Ga wannan, ka saya wa yara alawa."
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Mutumin ya faɗa tare da sa hannu biyu ya karɓi kuɗin da Usman ya bashi, sannan ya yi mishi sallama ya tafi, ya bar Usman tsaye da flas ɗin abincin riƙe hannun shi, ya faɗa duniyar tunani. Tabbas ya ji ana zancen fiya-fiya da kuma irin rawar da yake takawa wajen kashe kwari da sauran dabbobin da ke addabar jama'a a cikin gida, amma shi bai san shi ba, domin ba a taɓa amfani da shi a gidansu ba sai wannan karan da aka zuba wa 'yarsa a cikin abincin shi. Amma kafin shirin ya ɗora, bara na kunna natsu cikin kasuwa don karɓar wannan saƙo, alabashi sai shirin namu ya ɗora.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da bookshops. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe mai suna MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai ga maza har da mata a ranakun Alhamis da Juma'a ko Asabar da Lahadi. Akwai ajujuwan dare ga maza 'yan kasuwa. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy, Airport Road, Kano. MM Haruna English Academy sun buɗe muku online learning wanda za ku koyi turanci cikin sauƙi daga duk inda kake a duniya kuma a kowane lokaci ta hanyar yin amfani da wayar ku ko kwamfuta, ko ku jona da TV ku ji kuma ku gani. Ku shiga intanet ku sa mmharuna.com, sai ku shiga online learning ku sha turanci. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Barkanmu da dawowa. Nan da ya gyara tsayuwa tare da yin tagumi shi kaɗai a tsaye. Kallo ɗaya za ka yi mai ka tabbatar ya shiga mugun tashin hankali da ya hana shi sukuni.
Maganin ƙanana da manyan ƙwari.
Ya maimaita maganar da mutumin ya faɗa mai a cikin zuciyarsa tare da girgiza kanshi cikin takaici, ya ci gaba da zancen zuci.
Yanzu 'yar ta da na mallaka ita kaɗai a duniya za a sa fiya-fiya maganin ƙanana da manyan ƙwari a sa mata kuma a cikin abinci? Yanzu wani irin laifi sai da ta wani sai ba da take son ta raba ta da duniya? Me na sai ba ke nufi da shi da za ta yi yunƙurin ɗaukar rayuwar 'yarsa ta hanyar sa mata fiya-fiya a cikin abinci?
Haka ya dinga jero wa kanshi tambayoyin da ni Salbas bani da amsoshinsu. Bai san iyakwa adadin lokacin da ya ɗauka shi kaɗai a tsaye a wajen ba, sai jin tafiyar wani mutum da ya doso inda yake yana mai cewa,
Wayo Allah na, subhanallahi, a yanka, a yanka, za ta mutu, wallahi mutuwa za ta kai.
Usman ya ɗaga kai cikin sauri ya kalli mutumin, ganin mutumin ya nufo inda yake ne ya sa ya saurin kallon gaban shi, inda ya arba da wata katuwar akuya kwance a gabansa tana ta shure-shure da kumfa a bakinta. Nan ya flas ɗin abincin wanda ya zame a hannunsa ya faɗa a wajen ba tare da saninsa ba. Ya tabbata wannan akuyar abincin nan ta ci, take wannan shure-shuren mutuwar a zuciyarsa, kuma ya ce,
Yanzu ana nufin inda sai da ce ta ci wannan abincin haka za ta yi wannan shure-shuren, sai dai a zuba mata ido ana gani ta mutu, tunda ita ba akuya bace balantana a yanka ta. Ya salam!
Ya ce cikin wata sassanya murya mai cike da tashin hankali, yayin da wasu zafafan hawaye suka fara kwaranya daga cikin idanuwansa zuwa kan fuskarsa. Yana kallon mutumin ya nemo aron wuƙar wani yaro ya danne mai akuyar ya yanka ta cikin sauri. Tsartuwar da jinin akuyar yayi, feshin jinin ya tsartsa a cikin farar rigar Usman da ke tsaye a wajen, amma ko a jikinsa bai damu da ɓata shi da jinin yayi ba, domin tashin hankalin da ya shiga ba shi da nutsuwar da zai damu da jinin da ke jikinsa.
Subhanallahi.
Mutumin da ya yanka akuya ya ce lokacin da ya ɗago kai ya ga yadda jinin akuya ya ɓata fararen kayan da ke jikin Usman. Cikin sauri ya ƙarasa gaban shi yana mai cewa,
Da Allah ka yi haƙuri Alhaji, mun ɓata maka kaya. Ba komai.
Usman ya ce ba tare da ya kalli jikinsa ba, ya buɗe motar ya ɗauko bandar ɗin kuɗi 'yan 200 ya miƙa wa mutumin ya kuma ce,
Ga wannan, da Allah ka wakilce ni wajen neman mai akuyar, ka ba shi haƙuri na sandiyar akuyarsa da na yi, sannan ka biya shi kuɗinsa, sauran kuma ka riƙe na bar maka.
Sai mutumin ya girgiza kai yana kallon bandar ɗin kuɗin da Usman ya bashi.
A'a, da Allah Alhaji ka bar shi. Ai akuya ta ce, kuma wannan kaddara ce tana kan kowa. Allah ya sanadin akan ka yake.
Ya gama maganar tare da mayarwa Usman kuɗin da ya bashi. Usman ku ya girgiza mai kai yana kallon fuskarsa ya ce,
Na gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Mutumin ya faɗa yana mai faɗa da fara'ar da ke kan fuskarsa. Usman ya tsuguna ɗauki flas ɗin abincin ya juya shiga motarsa ya canza akalar tafiyarsa zuwa gida. Tafiya yake yi, amma kwata-kwata hankalinsa baya tare da shi. Motar kanta ta san matuƙin nata ba a hayacinsa yake ba, domin irin tuƙin da yake mata ya bambanta da irin wanda ya saba. A ƙofar gida ya fakin, sannan ya fito daga cikin motar ya shiga cikin gidan da sauran flas ɗin abincin riƙe a hannun shi. A'a, ina sai take? Muryar Nusaiba ce ta dake dodon kunnensa lokacin da ya shiga cikin falon adabarbarce yana tunanin ta inda zai same ta. Wai gawa yayi tare da ƙare mata kallo tun daga ƙasa har sama, inda ya iske idanuwanta cike da hawaye. A'a, ina ayata? Ina tambaya ka kuma ka tsaya kana kallo na kamar baka taba gani na ba. Nusaiba ce ta kuma watso mai wannan tambayar yayin da wasu zafafan hawaye suka fara kwaranya daga cikin idanuwanta zuwa kan fuskarta. Ganin Usman bashi da niyyar bata amsar tambayar da take mai ne yasa ta fara tafiya a hankula har ta karasa inda yake tsaye yana kallonta kamar ya ga wata sabuwar halitta. Ta sanu ta dangwal jinin da ya bata mai gaban riga, ta kurawa jinin ido kamar mai son gano wani abu. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka mai ƙarfi har tana shiɗewa. Ta kuma ca kuma gaban rigarsa ta jijjiga shi da ƙarfinta, ta ɗaga murya yayin da take yi mai magana. Ba za ka faɗa min inda ‘yata take ba! Ba za ka faɗa min ta ce ba! Wallahi in baka faɗa min ba sai na kashe ka! Ina ‘yata take?
Ta mutu, yarki ta mutu.
Ya ba ta amsa ransa a ɓace, sannan ya sa hannu biyu ya ture ta daga jikinsa ta faɗi jigis. Wani dogon numfashi ya ji ta ja, sannan ta silale ƙasa idanuwanta suka ƙaƙƙafe a hankali ta suma. Anti, anti!
Muryar sai da ya ji tana kiran Nusaiba, sannan ta ƙwala ƙara ta wurgar da jakar makarantar da ke riƙe a hannunta, ta je inda firji yake jikin tana rawa, ta ɗauko gorar ruwan mai sanyi ta buɗe ta tuttula mata akai, wanda yin hakan ke da wuya Nusaiba ta farka a burkice tana faɗin, "Wayo Allah na, ina zan sa kaina idan na rasa 'yata Saida?" Nan sai da ke tsaye a kusa da ita ta tsuguna cikin tauri ta rirriƙe ta tana kuka da cewa, "Anti, gani, gani a kusa da ke, anti." Ɗif! Kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Nusaiba ta daina yin kukan da take, sannan ta rirriƙe sai da hannu bibbiyu, ta ƙura mata ido tana kallon ta, sannan ta fara tattaɓa jikinta tana mai cewa, "Baki ji ciwo ba?" "Eh, ban ji ciwo ba anti, ban ji ba. Me yake faruwa ne?" Sai da ta ba ta amsa, Nusaiba ta rungume ta cikin kissa da munafunci ta soma kuka, sai da na kuka irin mai tsima zuciyar mai sauraro. Wayo Allah na, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, kai mana katanga ƙarfi da mahasada 'yan baƙin gida. Wannan kenan. Usman da ke tsaye a kusa da su yana kallon su cikin almara, a zuciyarsa ya ce,
"Lallai ma yarinya na ta raina min hankali, ta sa wa yarinya fiya-fiya maganin ƙanana da manyan ƙwararruka, amma kuma dan tsabar renin hankali da shirme ta mai da ni wani sahorami, ta zo tana wani kukan ƙarya da na munafurci, har ma da suman ƙarya. Kai, mata ma a gaishe su."
Sai kuma ya girgiza kai cikin takaici lokacin da ya ga ba su da niyyar rabuwa da juna, sai ka ce a shirin fim. Zabura ya yi cikin zafin nama kamar an mai allura sojoji 'yan mazan jiya. Ya warce sai da daga hannun Nusaiba, sannan ya kwashe Nusaiba da wani wawa kuma gigitaccen mari mai ƙarfin gaske, domin kuwa sai da ta ga taurari dan mari ne mai shiga kunci sosai. Left and right ya bata hagu da dama. Warce sai da ya ƙara ya ɗaga hannu ya daidaici fuskarta zai ƙara mata, sai kuma ya tsaya yana kallon yadda hawa yake ambaliyar sauka daga cikin idanuwanta zuwa kan fuskarta. Wannan ne karo na farko da ya fara ɗaga hannayensa da zummar marin fuskar 'yar tasa, sai da duk da bai mare ta ba, amma nan da nan nadamar yin hakan ya bayyana akan fuskarsa. Ya sauke hannayensa, jikinsa a sanye, ya sa hannu bibbiyu ya ɗaga ta, ya miƙar da ita tsaye tare da rungume ta a jikinsa. Ya mayar da kallonsa kan Nusaiba wacce ke tsugunna a gaban shi, idanuwanta tun sun rikide sun koma jajir saboda azabar kuka.
Kin ci darajar Saida, yau da na yi miki dukan da ba za ki taɓa motsi a cikin wannan gidan ba. Mayaudariya, munafuka, maci amana, mara imani, dan tsabar rashin imani. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a mafarki ban taɓa tsammanin zaki aikata wannan mugun aika aikan ba. Kashe rai saboda tsabar irin kishin ku na mata, mugaye kawai, azzalumai wanda ba ku aiki da lura. Ai kishi ba hauka ba ne, ba kishiyar ki bace ba, wannan ya ce karama.
Sai yayi ajiyar zuciya tare da limshe ido don jin ɗacin kalmar da yake ƙoƙarin furtawa.
Maza maza, tashi tashi tashi, ki haɗa kayanki ki bar min gidana, na sake ki saki ɗaya.
Ya ƙarasa furta kalmar yayin da muryarsa ta fara sarƙewa saboda ruɗanin da ya shiga. A razana sai da ta ɗauke kanta daga kan ƙirjinsa, ta kalli fuskarta tana ƙoƙarin yi mai magana.
Saurara,
ya ce mata tare da kare hannunsa akan labbansa yana girgiza mata kai, ya ci gaba da cewa,
Ba na son ki kuma yi wata magana a kanta in har kina son mu shirya da ke.
Sannan ya sake ta daga riƙon da ya mata, ya nuna mata ƙofar ɗakinta da hannu, ya ci gaba da cewa,
Tafi ɗaki, ina zuwa, zan zo in same ki yanzu.
To babana. Abin da 'yan marainiyar Allah ta faɗa kenan, muryarta mai ban tausayi, sannan ta waiga ta kalli Nusaiba da ke baje a saman tiles. Suna haɗa ido, wasu tagwayen hawaye suka kwaranyo daga cikin idanuwanta. Ta ƙara taku biyu zuwa gabanta, ta kama hannayen Nusaiba ta tashe ta tsaye, suka tsaya suna kallon juna, bakin sai da yana motsi kamar za ta yi magana, sai kuma ta rushe da kuka, ta sake ta ta wuce ɗakinta ta kullo ƙofar. Kin yi kuskure Saida, dama Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ashe maƙiyinka yana tare da kai wani lokacin baka sani ba, domin wasu da sun ganka za su fara dare maka baki suna washe maka haƙora, amma fa idan da za a buɗe cikin zuciyarsu baƙi ƙirin take akan tsanarka ko tsanarki, sai dai kuma babu yadda suka iya.
Muddin aka ce za a yi la'akari da wannan karin maganar da Hausawa ke cewa kainuwa dashin Allah. Allah ka raba mu da maƙiyanmu, Allahumma amin. Daga haka sai bata bi ta da kallo har ta shige cikin ɗakin ta, sannan ta mayar da kallon ta kan Usman da ke tsaye yana kallon ta cikin almara kamar ya ga wata sabuwar halitta. Wani tattausa murmushi ne ya bayyana akan fuskar ta lokacin da suka haɗa ido, ta ce: Gargaɗi, ba a yarda wani ko wata ta yi amfani da wannan shirin ta kowace irin siga ba, ba tare da izinin hukumar gudanarwa ba. Bijirewa hakan na iya jawo tuhuma, da fatan dai za a kiyaye. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa Esgaro. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, za kuma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Na bar ku lafiya.